Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabar cikin gida, kashi na 11. Hilal. Zaune yake a bayan motarsa yayin da yake gaba yana driving. Wayarsa ce ta yi ruri ya duba. Ganin Papa ne ya ɗaga tare da yin sallama. "Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren Papa ya amsa tare da cewa, "Soja na, ya kake?" "I'm fine. Yauwa, dama ƙanwar ku ce za su yi gasar karatun Alƙur'ani a garin Kaduna. Shine nake so a ce ka kai ta." A tunaninsa Maryam ce da suka fito ciki ɗaya, ko Nadiya 'yar wajen Uncle Adam, ko ɗaya daga cikin yaran Aunty Laila. Sai dai ya san cewa ba damuwa suka yi da karatun Alƙur'ani ba, balantana su je wani gasa. Gara ma Maryam, duk da ita ba ta sauke ba. Ya san da ƙyar idan ita ce. "Papa, wace kake nufi? Dan na ga dukkaninsu ba wani nisa suka yi a cikin karatun Alƙur'ani ba." "Ka mance Zara ta sauke har walima ta yi? To ita ce ma nake nufi ai." Haɗe fuska ya tare da cewa, "Kuma ba wanda zai kai ta sai ni? Yayin nata ba sa nan, kai ba yayanta ba ne? Idan aka cire Mahmud da Sadiq." "Papa, a gaskiya ni ba zan." Katse shi ta hanyar cewa, "Ba na buƙatar wani uzuri daga wajenka. Ba wanda zan iya sawa ya kai ta bayan kai, don mahaifinta da mahaifiyarta ba sa nan. Ko da ina nan zan bi ta ta ji duka gidan nan, na san ba wanda zai kai ta. Don haka ka koma gidan yanzu ka same ta, ku tafi can makarantar ka yi magana da malamansu. Don ban yarda ta tafi tare da kowa a makarantar ba. Ya mace ce ita, sai da saka idanu da kula. Na san ban isa da mahaifiyarka ba, amma idan ba za ka je ba, zan kira ubanka na bashi umarnin da dole sai ya bi. Na haka yanzu na gama magana da malamansu, suna jiran ku kai da ita." Yana gama maganar ya kashe kiran wayar, ransa a ɓace, wai shine zai ɗauki yarinyar can ya kai ta wani guri. Umarni ya bawa direba ya juya akalan motar zuwa gida. A parking space ya tsaya tsawon mintuna 2 da buɗe masa. Ba sa motar bai fito ba. Kafin ya fara fito da ɗayar ƙafarsa waje, sannan ya fito da ɗayan ya fito gaba ɗaya. A falon ya sami 'yan matan gidan duka suna kallon TV suna fira. "Sannu da zuwa, yaya." Kausar ta faɗa tana miƙewa, don ta ɗauka saboda message nata ya dawo da ta sanar da shi ya dawo gidan ta masa girki, kuma akwai magana da za ta masa. Bai amsa gaisuwar ba, ya kalli Maryam ya ce, "Je ki kira min yarinyar can." "Wace yarinya, yaya?" Harara ya banka mata tare da sauke kai. "To yaya, ba kowa a nan, iyakar mu kenan, sai dai idan Zara kake nufi." "Eh, ita." Da mamaki suka kalle sa. Nabila ta zaro idanu tana cewa, "Lafiya?" Bai tanka mata ba. Ba jimawa Maryam ta dawo tare da Zara sanye da hijab kamar kullum. Mugun kallo ya mata sannan ya ce, "Idan kin shirya ki same ni a mota." Yana gama faɗar haka ya fice ya bar su da ƙamshin turarensa. Fatima Zara ta koma ta ɗauko wayarta a ɗaki. Tana fitowa Kausar ta ce, "Uban me zaki masa? Me a tsakaninku?" Bata tanka mata ba, ta nufi hanyar ƙofa ta fita. Kasancewar akwai matattakala ƙin fita wanda sai kin sauka ta nan. Tana fita Kausar ta bi bayanta ta hankaɗa ta da ƙarfi ta tafi lu, idanunta a rumtse, ta sadakar dole sai ta illata. Kasancewar akwai matattakala, bayan ta sadakar tana jiran ta ji yadda Allah zai yi da ita. Idanunta a rumtse ta ji sauka a jikin mutum, don tabbas hannun mutum ne. Tabbatar da cewa ba faɗuwa ta ba ne yasa ta kankame shi a cikinta. Jin daddaɗan ƙamshin turarensa ne yasa gabanta ya faɗi saboda tsoronsa take ji. Tana buɗe idanunta ta sauke akan idanunsa masu rikita mai kallon su. Harara ya watsa mata tare da sakinta ta faɗi ƙasa. Ƙara ta saki, ta ɗan ji zafin faɗuwar, sai dai duk da haka ya ta gode masa ya ceci rayuwarta. Dan da daga can saman matattakalar ne ta faɗo, tabbas sai ta kare. Tashi tsaye tai tana tura baki tare da goge ƙwalla a zuciyarta tana cewa, ya san dama zai yarda ni na faɗi, me yasa ya tare ni? Ai da ya bar ni kawai na faɗo na ji ciwo. Bayan na kankance da cewa ya taimake ni, ashe wai wani sabon muguntarsa zai mani. Sai dai nashi da sauƙi tunda daga jikinsa ne ya yarda ni, da daga matakalar na faɗo ba. Ɗaga kai ta kalli ƙofar ta ga Kausar, Nabila, Nadiya da Maryam, sai kuma su Mama da Anti Laila. Mugun kallo suke mata, sai Maryam ce kaɗai ke mata kallon tausayawa. Ko da ta juya ta ga baya wajen har ya ƙarasa parking space. Da sauri ta ƙarasa wajen tana ɗan ɗingisa ƙafa. Yana zaune a bayan motarsa, direban sana gaba, tana tsoron ta zauna kusa da shi sai ta tsaya. Na sanin halin mutanen gidan sai su ce ba za su shiga mota tare da ita ba, mazansa da mata. Cikin takaici ya fara magana, "Tsayuwar me kike yi a wajen da ba za ki shigo ba?" Da sauri ta buɗe bayan motar ta shiga.
Ba abin da kake ji a motar sai sanyi da kuma daddaɗan ƙamshi wanda ya sa sai da ta yi ajiyar zuciya. Direban ya ja motar suka fice daga gidan. Tana mamakin yadda wani lokacin ya Hilal ya ɗan bambanta da sauran mutanen gidan. Dan shi baya hantararta ko kyararta, balantana ya nuna kyamarta kamar yadda sauran suke yi. Shi dai idan sun haɗa idanu ya harare ta, to ko ya mata mugun kallo, amma ko gaishe shi ta yi baya amsa. Salama dai yana amsawa kamar yadda ya zama wajibi a addinin Musulunci, amma sauran mutanen gidan ba sa amsawa ko sallamar ta ce. Direban ya ɗan jiyo ya kalli Hilal ya ce, "Sa, ina za ku je?" "Ka tambayi yarinyar nan ina ne makarantar Islamiyyar su." Ji haka ya sa Fatima Zara ta sanar da shi wajen. Wayarsa ta kawo haske alamar kira ya shigo. Ɗagowa ya kafin ya yi magana ya ji muryar mama na faɗa tana cewa, "Ina za ka je da wannan banzan yarinyar?" "Mama, papa ne fa ya aike ni makarantar su." Tsoki ta ja tare da cewa, "Akan me za ka yarda?" "Mama, cewa ya fa idan ban yi ba ai sai ya kira Abba ya bashi umarni." Tsoki mama ta ja tare da kashe kiran wayar. Kallon Aunty Laila da Momi ta tare da cewa, "Kun ji, wai mahaifinki ne ya tura su wani wajen." Aunty Laila ta ce, "Gaskiya bana son kusancin wannan yarinyar mai ƙirar aljana kusa da Ajmal. Ga Nabila da Kausar suna matuƙar son sa." "Kwantar da hankalinki matar yaya, matuƙar ina raye, ai ko da wasa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kar ki saka ni ma na shata masa dogon layi a kanta." Prison, gidan yari. Sanye yake da kaya irin nasu na 'yan gidan yarin, sai faman safa da marwa yake yi a cikin falon. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan yarin ya shigo tare da sallama, bai amsa masa sallamar ba sai da ya ƙaraso ce, "Yallaɓai, waɗannan jaridan da na kawo maka iya su ne waɗanda aka fitar yau." Da sauri ya kalli ma'aikacin ya ce, "Ka tabbatar ba wani jaridar bayan waɗanda aka kawo min da za a iya rubutu abin da nake buƙatar ji?" Cikin tabbatarwa ya amsa da, "Ƙwarai kuwa." Dunkule hannu ya naushi iska yayin da ma'aikacin ya ce, "Yallaɓai, zan tafi bakin aikina." Kuɗi da ke kan kujerar ya yi masa nuni da hannu. Ɗauka yana yin godiya ya fice. Dunkule hannu ya daki bangon ɗakin yana cewa, "Dole ka mutu Asadullah, ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba sai na ji labarin mutuwarka zan samu nutsuwata. Tura ni gidan yarin da kai shine kuskure mafi munin da ka tafka a rayuwarka. Tunda likitan ya gagara kashe ka, to ni zan ɗauki mataki da kaina. Dan a duk lokacin da na ganni a cikin gidan yarin nan na tuna kusanci da dangantakar mu, amma ka iya aikata min haka, sai zuciyata ta yi ta tafarfasa. Me yasa ka kasa yafe min? Kana da iko da alfarma na fitar da ni ka kasa. To an zo wajen da na kasa jurewa da gata na ka kawo ni nan." Haka ya dinga surutu shi kaɗai, ƙarshe ya fice daga ɓangaren ya nufi wani ɓangaren na gidan yarin. Wasu maza huɗu ne suke shan sigari sai busa yaƙi suke. A hankali ya ƙaraso wajen, kallo ɗaya suka masa suka ɗauke kai. Shi ma shiru yayi bai yi magana ba. Dan tsabar jin kai irin nasa ya fi ƙarfin ya musu sallama ko ya gaishe su. Ɗaya daga cikinsu ne ya kalle su ya ce, "Malam, lafiya ka zo ka wani tsayawa mutane a kai? Kai ka damu da shi, ni dama ban cika shiga sabgar 'ya'yan manyan nan ba." Wani ya faɗa daga bayan ta yi magana ta gama busa yaƙin sigarin. Kallon banza ya masu tare da cewa, "Waye Madurguji?" Da sauri suka kalle shi tare da cewa, "Me yasa kake neman sa? Mutum ne shi mai hatsari." "Sanin haka yasa nake neman sa, don zai min amfani. Ka zagaya bayan dutsen can, zaka same shi da shi da muƙarrabansa." Suna faɗa masa hakan ya juya ya bar su, ya nufi bayan dutsen da suka kwatanta masa. Tafiya yake yana murmushi tare da girgiza kai. Wasu mutane ne kimanin su biyar a bayan dutsen. Ɗaya daga cikinsu wanda alama ya nuna shine oga yana shan sigari. Zaune yake akan dutsen yayin da sauran mutane huɗu suke zaune a ƙasa. Yana zuwa wajen su ya tsaya a kansu yana cewa, "Waye Madurguji a cikin ku?" Kallo ɗaya Madurguji ya masa ya zuƙi hayaƙi tare da kallon ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wanda aka kalla ne." Ya tashi ya kwashe kafar mai tambayar tare da cewa, "Ka rage tsawonka sannan ka san waye a gabanka ko kai waye." Murmushin takaici ya tare da kallon jikinsa yadda aka kwashe masa kafa har sai da ƙura ya ɓata masa jiki. Yana duƙe akan gwiwarsa ya ce, "Da kun san waye da matakin da na taka a rayuwa, da za ku san cewa na fi ƙarfin wulaƙancin tantire irin ku." Dariya Madurguji ya kece da shi sannan ya bushi hayaƙin ya hura a fuskarsa sannan ya ce, "Mu tantirai ne kuma na sani, amma duk tsiya ba na butulu ba ne. Ka koyi halarci a rayuwarka, ina da tarihinka da butulcin da ka yi wa Ɗan uwanka uban gidansa wanda ya zama garkuwa a gare ka. Lalle kai babban maci amana ne. Tsuke fuska ya tare da cewa, wannan bai shafe ka ba, aiki na kawo maka kuma zan maku biya mai tsoka idan za ka yi. Jidda. Bayan ta kammala aikinta ta nufi ɓangaren ma'aikatan gidan. Kai tsaye ta nufi ɗakin mama, da sallama ta shiga. Mama ta amsa tare da ba ta izinin shigowa. Shigowa ta tarar da mama na ninke kayan da ta wanke. Jidda, ke ce? Eh mama, ni ce. Na ɗauka kin tafi gida, lokacin tashin ki yayi. Ban tafi ba mama, dama ina son magana da ke. To ki zauna mana Jidda. Ta yi magana tana nuna mata kujera mai zaman mutane uku. Zama ta tare da cewa, barka da warhaka mama. Barka dai Jidda, ina fatan dai lafiya. Lafiya lau. Dama ina son na sani yaushe Dad zai dawo. Kallonta mama ta tare da yin ɗan jim sannan ta ce, ni ina zan sani, ai wannan ba hurumi na ba ne. Haka ne, amma dan Allah ina son na tambaye ki, ko kin san inda Asadullah ya tafi? Kallon mamaki ce mata tare da cewa, Jidda, wannan amsar ban san amsar da zan baki ba. Dama na gan shi a cikin gidan nan ne. Da mamaki ta kalle ta tare da cewa, ban gane yana gidan nan ba, bayan kowa na gidan nan ya tabbatar da cewa baya nan. A ina kika gansa? Shiru tai tana nazari, dan da alama masu neman kashe shi suna a cikin gidan, da alama ma na kusa da shi ne. Kada yanzu magana ta fita gashi baya cikin hayyacinsa, kada ta ɗaure kanta. Da haka ta canza zancen da cewa, shekara nawa kika ɗauka mama kina masa aiki a gidan nan? Zan kai shekaru 30 ina aiki a gidan nan. Akan idanuna aka haifi Asadullah da sauran yaran. Mama, idan babu damuwa zan so ki bani tarihin wannan gidan. Murmushi mama ta yi tare da cewa, babu damuwa, yanzu ina da aiki, idan kika sake zuwa zan baki tarihin wannan bahagon gidan. Kallon mamaki ce mata tare da cewa, bahagon gida kuma mama? Murmushi irin tasu ta manya ta yi sannan ta ce, ba za ki gane ba, wannan gidan ya wuce sanin tunaninki. Allah ya kyauta. Ta so jin wani magana daga bakin mama amma babu yadda ta iya. Haka ta yi wa mama sallama ta bar gidan, zuciyarta cike da sake-sake. Ta so jin wani magana daga bakin mama amma ba yadda ta iya. Haka ta yi wa mama sallama ta bar gidan, zuciyarta cike da sake-sake. Ko da ta koma gidan sallama ta ta shiga. Inna na zaune bisa tabarma a tsakar gida tana yi wa yaron Sa'adatu. Sa'adatu na tuƙa tuwo a saman murhun gawayi. Amsa mata sallama suka yi tare da mata sannu da zuwa. Amsawa ta yi sama-sama ta shiga ɗakinta. Halin da ta bar Asadullah kawai ke damunta, tana tuna irin tarin alkhairi da ya yi mata a rayuwa. A hankali ta fara tuna ranar da ta je kamfanin a karo na biyu da neman aiki. Wata ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Keke Napep ya sauke Jidda a bakin kamfanin Asadullah bayan ta biya mai Napep kuɗinsa ne. Ta ƙarasa bakin ƙofar kamfanin. Cikin ikon Allah sai ta samu waccan security ɗin a bakin gate. Kallo ɗaya ta masa ta gane cewa shine mutumin da ranar da ta zo neman taimako za a yi wa Sa'adatu tiyata ya hana ta shiga. Wanda wurin dagewarta na son shiga ne ta faɗi har kokon da za ta kai asibiti ya zube. Yana ganin ta shi ma ya gane ta, da sallama a bakinta ta ƙarasa wajensa. Ya amsa mata tare da sauraron me za ta ce. Dan Allah ina son ka taimake ni na haɗu da Sa Asadullah ne. Ke baiwa Allah. Ganin Sa Asadullah ba abu ba ne mai sauƙi. Bar ganin wancan ranar kin gansa a cikin sauƙi. Sa'a kika ci yana isowa kika zo, shi ya sanya kika gansa kafin ya ƙarasa ciki. Amma da zarar ya shiga ganinsa zai maki wahala. Ko nan bakin gate mutum baya shiga ba tare da an ba da izinin shigarsa ba. Ce fuska ta tare da cewa, ka taimaka ka bar na shiga. Ko na bar ki kin shiga daga gate, to idan kin shiga ciki ba barin ki za a yi ki shiga ba. Dan ma'aikatan ma hana ki za su yi ki shiga. Dole sai sun sanar da shi har sai ya ba da izinin shigar ki ciki. To ai shine ya ce duk lokacin da nake buƙatar ganin shi na zo kai tsaye. Ta faɗa tana addu'a Allah ya sa kada ya gane ƙarya take yi masa. Ina shaidar yake? Dole zai baki katinsa mai ɗauke da saka hannunsa. Eh, ya bani, ɓacewa katin ne, kuma yau insha Allah sai na shiga nan. Ka je ka tambaye shi mana. Kallonta kawai yayi sannan ya buɗe mata gate yana cewa, ai su ba za su bari ki shiga ba, kya dawo. Tana shiga wajen ta saki baki tana kallon yadda aka narka dukiya wajen ƙera kamfanin. A zuciyarta ta ce, wannan wani irin gini ne? Gaskiya duk wanda ya tsara wannan ginin kamfanin ya iya tsara gini. Sai ka ce a ƙasar Turai. Gaskiya duk yadda aka yi Turawa suka tsara wajen nan. Gabaki ɗaya jikin bangon ginin mirror ne a jikinsa, sannan ga wani wuta ne golden ke fitowa daga cikin mirror ɗin. Da wutar sola yake amfani da shi, wanda kuɗinsa zai iya kai billions naira.
Tana kaiwa bakin ƙofar ta ji an ce, "He." Tana jin hakan ta tsaya tana kallon sa, kallon sama da ƙasa ya mata, sannan ta ɗaure fuska. Ya ce, "Daga ina kike? Ko an faɗa miki ana bari mabarata ne su shigo nan wajen? Ni ba mabaraciya ba ce, na zo wajen sa Asadullah ne." Kallon sama da ƙasa ya mata tare da daka mata tsawa. Lokaci guda ya tuna ita ce wacce ta zo ranar da kuma gargaɗin da aka yi wa security. Da haka ya ce, "Me kika zo yi?" Shi ya ce na zo duk sanda na so. Ina katin da ya baki? Yallaɓai, na nema ban gani ba. Haka nan sai ya tsinci kansa da ba ta izinin wucewa. Da kansa ya ce ta biyo sa a baya.